Kan cewa kun kama wasu da ake zargin kan cewa barayin mota ne, cikin har da wani jami'in tsaro, wato soja. Menene, me ya faru?
To, a abin da ya faru dai jiya ne misalin ƙarfe 1, wata mata ne mai suna Rita Harrison wanda ta gama business nata za ta tashi, sai kawai wasu muggan mutane guda biyu suka tare ta, suka nuna mata bindiga har suka yi harbi sau huɗu a iska domin su daɗa tsoratar da ita. Sannan suka ɗauki motarta da ƙarfin tsiya suka tafi. To, Allah cikin ikonta sai suka garzayo suka samu rundunar 'yan sanda da muka ajiye a kowane junction na roundabout, inda suka yi musu report. Su kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka nemi haɗin kan ƙungiyar 'yan banga wanda suka zo suka taya su, aka bi su inda aka yi dashe aka kama su, kuma aka kwato motan. Sannan aka same su da bindiga mai kiran AK-47 da kuma albarusai guda 35. Sannan aka kama su da kuma riga na soja. To, a lokacin da ake gudanar da bincike dai har ya tabbatar mana da cewa ɗaya jami'i ne na soja wanda aka fi sani da Dumpa Helam. To, yanzu dai an gurfa an kai su gaban CID inda ake gudanar da bincike domin a ƙara samun haske game da al'amuran da suke aikatawa.
To, me za ku yi da su yanzu?
To, a zahirin gaskiya dai a duk lokacin da aka gudanar da bincike aka gama, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu gurfanar da su gaban kotu domin doka ta yi aiki.
Gona ne ina sunana Don Pahela Blani, ni dan Hong ne. Na tashi daga Shandam. Da ina serving a Shandam. Na shiga aikin soja 2013.
Artillery ne kai?
Eh, artillery ne ni. So aka tura ni daga Shandam tun January.
Ka ce kai kana aikin soja, menene service number ka?
Service number na 13 NA oblique 70 oblique 6142.
Gashi kana hannun 'yan sanda, me ya faru aka kawo ka nan?
To, abun da ya faru aka kawo ni hannun 'yan sanda, na fita neman abinci ne.
Da bindiga?
Domin to an ban bindiga, gani ga an ban bindiga kuma yunwa na kashe ni, ya zan yi?
A ina kake aiki daman?
Ina Monguno ne.
Daga Monguno ka taho?
Eh, daga Monguno na taho.
An baka abin da ake kira pass, kuma ya kamata ya ƙare yaushe?
An ban pass, pass na ya kare tun wanda 10 ga watan 8.
To, me yasa baka koma ba?
To, ban da kuɗin da zan koma, ban da ko naira.
Shine ka shigo nan gari domin ka saci mota ka koma?
Ba wai na shigo gari in saci mota in koma ba. Wannan hotel da nake, inda nake suke taimako na, suna bani abinci. Ko kuɗin gidan ma ban samu na biya ba. Wani abokin nan shi ma bai da komai, shine jiya din sai ce min wai akwai wani wuri Legend, mu je ko ya za a yi mu samu ko da in dai ma ko nawa ne mu samu, in samu in koma wurin. Na ce to ba damuwa, za mu koma. Amma tunda abun bayan da zan iya yi shine kawai problem nawa, sun ɗauki bindiga sun bani, ina tafiya da bindiga, yunwa na kashe ni, ni kuma ban san ya zan yi ba. Kuma duk wayannan checkpoint da kake gani ko ina a cikin duk checkpoint ɗin nan, tun daga Monguno, Maiduguri, Hong na har nan garin, ina tafi bindiga na hannuna, ba wanda yake checking nawa. Kuma still ba a wani abin da ake a Maiduguri, kawai kashe mu ake yi, ba a ba mu kome, ba na karɓan allowance, ba na karɓan kome. Ni ko kashe ni za a yi, sai dai a kashe ni. Ni dai Nigerian Army sun riga sun ci
How did you snatch the car from this woman?
Yes, we saw the car yesterday and he now went there. That was what we have to do.